Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na biyar. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ijiyan zuciya a sa ta sauke, zuciyanta na mata babu daɗi saboda yadda ta ga Yasmin na wahala da karatu. Ta ce, "Karanta na jito, tunda ke Allah ya yi miki baƙin zurfin ciki." A natse Yasmin ta fara karatun, yadda take haɗa words da ƙyar tana faɗi za ka ɗauka 'yar primary one ce. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Layi biyu ta yi masu kyau ta ƙare a the three line wajen kalman Jahilian period. Tashi sa'a kawai ta yi ta ce, "Ni ma zan je na yi wanka, ina da lectures ƙarfe 11. Gwara ke, babanki yanzu zai wuce da ke ya kai ki, ni sai dai na hau mota. Better think about abun da na faɗa miki and meet baba da maganan nan." Binta da kallo Yasmin ta har ta fice daga ɗakin kafin a hankali ta dawo da kanta ta kalli littafin, idanuwanta kan kalman da ta kasa faɗi. Yatsanta ta ɗaura kan ja ɗin. A hankali ta ce, "Ga no ja is ja'a." Ta yi shiru tana kallon hi, ta ce, "Hi." Kaman hi ɗin hello kenan. Yau ai na san hi. Shiru ta yi tana kallon le. Ita fa duk words da za ta gani ta iya karantawa, to ta zauna ta haddace spelling ɗin ne. Ta san yadda ma ake kiran word ɗin. Irin su apple, cup, house, happy da sauran kalamai da makaranta ya sa ta zauna ta koyi spelling ɗin ta haddace. Other than that, ko shi yanzu karatun mata, in har ma ba ta taɓa zama da ta koyi kalman ta iya shi ba, to kafin ta iya pronouncing ɗin shi ɗin na aiki ne babba a gare ta ba kaɗan ba. To, labulen ɗakin aka ɗaga, hakan ya sa ta juya da sauri. Baba ne ya yi wani irin kyau, ya sa gogaggun uniform ɗinsa, yana kallon ta ya ce, "Da hijabi mu tafi." Gyaɗa mai kai ta yi ta miƙe ta wuce sif ɗin wani pink gogaggen hijabinta ta ɗauka ta saka da ke kai mata har ƙasa, ta ɗauki jakan zuwa aiki da flat takalminta na jiya ta saka sannan ta fito. Su Ammi da ke tsakiyar gida suka ce a dawo lafiya. Gyaɗa musu kai ta yi. Nana ta biyo ta har gate ta ce, "Anti Yasmin, yau ma ki ƙara kawo mini tsaraba, kin ji?" Wani kallon murmushi Yasmin ɗin ta yi sannan ta ɗauko ta taɓa hancinta ta ja ta ce, "Nana ni ta iya kwaɗayi ko? Shikenan, zan kawo miki." Washe baki na nan ta yi tana tsalle tana ce mata bye bye. Ta ƙwala ihu ta ce, "Baba, baba, baba, bye bye, bye bye baba." Baba ma ya mata bye bye yana ta murmushi shi ma. Har gaban motan, har gaban shagon maman Inti ya ije ta sannan ya ciro ₦1000 a aljihun shi ya bata ya ce, "Gashi, idan kin tashi kika ga abu, kika ga babu keke, ki koma ki zauna, call me da wayan maman Inti, zan zo na ɗauke ki. Kada ki ƙara takowa daga gida, daga nan har gida is risky, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta a hankali ta ce, "To baba." Ta saka hannuwa za ta buɗe ƙofar, kamar daga sama ta ji baba ya ce, "Me da me ma kike buƙata?" Da sauri ta juya ta kalle tana zaro manyan fararen idanuwanta masu bala'in kyau. Maimaita tambayan baba yayi ya ce, "Me da me kuke buƙata ke da ƴan uwanki?" A hankali ta ce, "Ai baba, muna da komi, ka saya mana last month." Takalmin kafanta ya kalla ya ce, "Ba kya buƙatan takalmi?" Murmushi ta a kunyace ta ce, "Eh, ina so baba." A hankali ya ce, "Da me kuma?" Kanta ta sauke a ƙasa cike da ladabi ta ce, "Ina so na dinga na ɗinka hijabi saboda wa'annan sun tsufa. Wasu irin wasu kuma iron ne ya ƙona min. Ya sa'a kuma ita ma jaka ne da takalmi da turare. Farida ma haka, sai Nana ita ribbon take so da ɗan kunne." Jinjina kai ya ce, "Shikenan, tafi." Gyaɗa mai kai kawai ta yi cikin cool voice nata ta ce, "Baba, Allah ya tsare kai, ƙara ɗaukaka ka, Allah ya ba da sa'a, ya kawo rabo mai albarka." Murmushi yayi ya ce, "Amin diyar baba, ke ma Allah ya miki albarka." Murmushi ta yi sosai ta ce, "Amin." Sannan ta buɗe ƙofar mota a hankali ta fice ta wuce ciki. Sai da baba ya ga shiganta sannan ya juya motan ya wuce tare da ciro nambar shi ya yi dialing namban Ammi. Wayan na gab da katsewa ta ɗauka.
A lokacin yake cewa yaran nan sun tafi makaranta. A hankali ta ce, Farida ta tafi, Nana fa? Baba ya yi maganan ba wasa. Ba yabo ba fallasa Ammi ta ce, na ga yau Thursday da na ce ne, da na ce kawai dai a bari Monday sai ta koma ga baki ɗaya, tunda dai bata je tun ranar Monday ba. Shiru yayi kamar ma ba zai ce komai ba, sai kuma a hankali ce, ban son kina yi mini ganganci da karatun yara na fa, saboda kin ga ma ina riga su fita shine ma za ki dinga barin su ba za su je makaranta ba. Allah kai mu gobe. I will personally take them to school. Cikin ƙunƙuni Ammi ta ce, kana da lokaci ne? Ai shi yasa. Cikin fushi baba ya ce, me kika ce? Da sauri ta ce, ni ba da kai nake magana ta ba. Dan murmushi yayi cike da son su shirya, dan shi baya so yana faɗa da matar shi. Yace, in dai da ne kike da na juyo da motar nan back na dawo gida na baki hukunci mai kyau na maganan da kika yi min. Kaman jira Ammi take ta ce, ba ni kama mugunta jiya ba, har ma kuma kake cewa za ka sake dawowa kai ba? To, dan murmushi yayi yana shiga cikin police headquarter nasu da aka buɗe mai gate. A lokacin ya zo baki ya ce, haka ake ma mata mai tsiwa, duk mace mai tsiwa maganin ta kenan, ka tumurmushe ta. Dan murmushi kaɗan Ammi ta yi da ya ji sautin murmushi, hakan ya sa ya ji hankalin shi ya kwanta sosai. A hankali ya ce, ina son ki sosai Maryam, kin san da haka ko? Gyaɗa mai kai Ammi ta yi kamar ma yana gabanta, jiki a sanye ta ce, na sani. A hankali ya ce, haka kuma ina son yaran da kika haifa min a duniyan nan sosai Maryam. Murya can ƙasa ta ce, I know. Kashe motan baba ya ce, don haka ina so kome kowane decision zan ɗauka a kansu supporting naki nake so, kin ji? Okay? Ban son muna faɗa akan yaran nan, kin ji? A hankali ta ce, shikenan, ba zan ƙara ba. Murya can ƙasa baba ya ce, kada ki ƙara kiran Yasmin da daƙiƙiya, kin ji? Ta san maganan nan ya fi komai taɓa ma baba rai. Hakan yasa ta ce, kuskure ne, I promise ba zan ƙara ba baban Nana. Murya can ƙasa ya ce, good. Ki min list na abubuwan da kuke da buƙata all, ki aika min ta waya, kin ji? Bari na je na zama CP Commissioner Ibrahim Ibrahim mijin Maryam, ko ba haka ba ne sunan zai kasance? Kwashewa da dariya Ammi ta yi wayanta ta ce, haka ne, bari ma na je na kunna news na kalla. Dan dariya ya ce, to, na barki lafiya. Ya katse wayan yana murmushi, feeling so happy and at least nothing beat happy a family. Babu abin da zai kawar da farin ciki a cikin ahali. His whole entire family is his everything. ‘Yan uwansa su ne farin cikinsa, ‘yan uwansa su ne komai nashi. Ba zai iya rayuwa bayan babu ‘yan uwansa ba. His whole entire family is his everything. He literally lives for them. Now he can go and collect stars nashi 'cause he know cewa he deserve it. He's such a dedicated hard worker both in his feet and in this house. Yayi magana yana fitowa daga cikin motan shi. Saukowa ya daga stairs, ran shi duk a ɓace, daidai gaban ofis ɗin shi ya tsaya ba tare da ya ma security wani kyakkyawan kallo ba ya ce, "Tell my driver to get the car ready, zan fito yanzu." Yana magana ya buɗe ofis nashi ya shiga. Security da ya biyo shi cikin ofis ɗin. Wasu keys ya ɗauka a drawer da wayan shi ya wuce a kufule ce, "Get the coke, let's go." Ɗaukan cocaine na kan tebul ɗin security ɗin yayi, ya kashe wutan ofis ɗin, sannan ya fito daga ofis ɗin. Ya bi bayan Mahir da ke tafiya kamar sarki ya shiga lift. Fita suka yi daga club ɗin. Already ma wata arniyan bulletproof Chevrolet, irin jeep ƙatoton nan kamfanin Incas baka na gaban entrance ɗin. Dan shi kwata-kwata ma baya hawa mota da ba bulletproof ba for the security. Ga wasu bodyguards da ke sanye da suit su huɗu tsaye a gaban motan. Suna ganin Mahir, buɗe mai bayan mota kawai aka yi kamar ma wani gwamna ya fito. Aka yasa ya shiga da sauri ya zauna, aka mai da kofan aka rufe. Shi kuma security ya tsaya ƙiƙam yana jiran Mahir da coke a hannu. Kusan one minute Mahir ya ɗauka kafin nan ya sauke glass ɗin baya ya leko da kanshi. Mahir ya yi murmushi, hannun shi riƙe da Cuba Aliados cigar, wanda kuɗin shi kaɗai ya ishi mutum ya sayi manyan filaye kusan guda 10, don irin tuliƙin designers taban nan ne da Turawa ke sha mai aromas na creamy oak. Leader fresh leader.
Fresh brewed coffee, tobacco, eat and sweet bread from the wrapper, along with a small amount of citrus peel. Buso da hayakin yayi a waje, hankali ce, "You see those two guys over there?" Ya ma security pointing gaban wani Brabus jeep da wasu samari guda biyu ke tsaye suna magana, ya ce, "Give it to them." Cike da girmama ya ce, "Yes sir." A hankali ya koma cikin motan tare da jinginar da bayan shi a jikin motan, yana lumshe idanuwa yana huro hayakin taban nan almost kamar mintuna 2 a haka kafin murya can ƙasa ya ce, "What say the time dan?" PA ɗin shi da ke gaba kusa da direban ne, shi ma yana sanye da baƙin suit, ya kalli agogon hannun shi calmly ya ce, "It's just ƙarfe 3 da minti 45, sir." A hankali ya ce, "And what is my schedule?" Wani iPad bodyguard ɗin nan ya ɗauka tare da dannawa, sannan a natse ce, "Kana da meeting da wani senator by ƙarfe 4:15." Wani kalan gajeren tsaki ya ja, har a lokacin bai buɗe idanuwansa ba. Kamar wanda magana ke ma wahala ya ce, "Then what?" Bodyguard da ke kallon pad ɗin ya ce, "Awa ɗaya dama ka ce za ka bashi. Immediately after that kuma kana da Zoom meeting da head na distribution department namu na Lagos da kuma Delta. Sun ce akwai shortage na staff dan yanzu end users sun soma yawa." Kaman wanda zai yi bacci ya ce, "Can I cancel the meeting dan?" Da sauri bodyguard ɗin kuma PA ɗin da ya kira da Dan ya ce, "No sir, you can't. Meeting ɗin is very important unless za ka yi flying gobe ka je duka state ɗin ka yi magana da su." Ya tsine fuska Mahir ya yi ya ce, "Na I can't." Dan ijiyan zuciya ya sauke ya ce, "I guess I will take the meeting then, let's go." Ya yi maganan yana zaro taban daga bakinsa da ya gama sha a nan kusan motan a ciki. A cikin motan yarko a jikinsa, idanuwansa a lumshe. Kusan tafiyan mintuna 40 suka yi sannan suka yanki wani daji. Almost kamar mintuna 20 direba suka yi kafin suka kai wani babban gidan gari ne guda mai bala'in kyau gidan. Gate wani soja ya buɗe musu suka shiga. Wasu motoci guda biyu wanda suke fake a ɓangaren wajen parking na baƙi yasa ya gane senator ya zo, yana nan yana jira. Babban gida ne sosai da ta ko ina security kawai kake gani da bindigogi a hannunsu. Suna zagaye babban compound da aka kalla sun kai kusan su 15. Kashe mota direban ya yi dan Ok, sunan mutumin ɗin ne Dan, ni kuma sai in dinga ganin kamar Don. Yawwa, Dan ya sauko da sauri ya buɗe mai ƙofa, saukowa ya hankali ya kalli Dan ya wuce, ya ce, "You know what to do?" Da sauri ya ce, "Yes sir." Hanyar main entrance Mahir ya yi, ya shiga asalin babban plan na wajen. Shi kuma Dan ya juyo zuwa wani different plan da ke opposite wanda Mahir ɗin ya shiga. Direct buɗe ƙofa ya yi, wani babban ɗaki ne, that's more of office, ga kujeru arnaye da kasan money lives here. Wani mutum ne babba zaune kan kujera, ga men ɗin shi tsaitsaye a bayan shi. Tsayawa Dan yayi a kan shi kamar soja ya ce, "Nan ba da jimawa ba oga zai ganka." Gyaɗa mai kai senator yayi, hakan ya sa ɗan juyawa ya fita daga cikin. Almost kamar mintuna 20 Mahir ɗin yayi a ciki sannan ya sauka cikin wata beige cotton suit na irin rigunan su nan dai mai suna one of the world most expensive suit brand. Mai shegen kyau, yana zuba wani kalan ƙamshi da sai ka lumshe idanuwa in ka ji ƙamshin. Ya sa wasu cover shoe da ke ƙyalli na Tom Ford, hannun shi ɗaure da agogo mai kyau gashi nan. Dan na tsaye a cikin falon da wasu security guda uku, ganin ya sauko yasa suka yi gaba yana biye da su a baya suka fita tare da buɗe mai ƙofa. Fitowa yayi yana gaba suna biye da shi daga cikin ɗakin zuwa ɗayan ɓangaren. Buɗe mai ƙofa suka yi, hakan yasa senator ya ɗaga kanshi da sauri ya kalli ƙofan cikin wani isa da cikin da cika idanuwa Mahir ya shigo yana tafiyan nan kamar makin. Kallo ɗaya ma senator ya watsar ya wuce tare zuwa kujera da ke gaban tebul da ke cikin ofis ɗin, ya zauna tare da ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya. Sannan gently ya juya ya zuba ma senator idanuwa ba tare da ya ce ƙala ba. Sosai senator ke kallon shi, dama Pablo Pablo da ya ji kowa na faɗi ba wani babba ba ne, yaro ne matashi da ke ganiyan samartaka. But still dai jibi yadda ya cika mai idanuwa. Yaron takowa Da kowa ke shakkan shi yake, babu wani hukuma da ta isa ma ta taɓa kayan shi. Da hannu ya ma men nashi magana akan su fita su ba su wuri. Sai da suka fita sannan suka dan samu suka fita daga ɗakin tare da mai da ƙofan suka rufe. Sannan Senator ya juya ya kalli Mahir ya ce, "Yau gani ga the African famous Pablo Escobar. I heard a lot about you. I hear a lot about you. Ba zan yi ƙarya ba, ganin ka ya fi." Hannu Mahir ya ɗaga mai, no cheese kawai dai, no nonsense. Kai tsaye ce, "You have been bugging my management for the past 3 months. Kenan kana son ganina. A maka arranging meeting. So can you skip the talk and get to the cheese? You have been just 15 minutes left in one hour da na baka ko?" Durum durin uwa. Senator ya faɗi a ran shi cike da mamaki. Idan haihuwa ne zai iya cewa ya haifi Mahir dan yana da yaro da ke shekaru 40, amma jibi yadda wannan yaron da ba zai wuce shekaru 30 ba, idan ya yi wuta ya bashi 35 ke mishi magana. He sha must give him just yaron is damn charismatic. Kana ganin shi kasan ya san abin da yake. Ga shegen kwarjini, which duk da ya haife shi, but still dai ba ƙaramin kwarjini yake mai ba. Dan murmushi yake yi yana hakan, ya ji kawai dai gaban shi na faɗuwa, wani shakkan Mahir na tsiro a ran shi. Washe washe baki yayi yana kallon Mahir ɗin da ya hafe shi da idanuwa, yana kallon ƙwayar idanuwan shi. Baya ko kyaftawa ya ce, "Ina so na shigo harkan nan ne. Na ga shine harkan da ya fi komai kawo kuɗi yanzu a duniya kakaf. Da fawa da kuma matsayi, amma ina so na kafa tawa fadar a Chad ne da Cameroon don ba sa da abubuwan. Abin da ya sa na zo wajenka, na ji kana ka yi suna a wajen supplying kaya masu kyau da inganci, sannan kwata-kwata ba a samun matsala shipment da kai duk garin da kake so kai kayanka wurin. Duk garin da kake son kayanka shiga, hakika kayanka zai shiga, babu wani matsala, sai dai in baka so. To shine dai nake son na ji ya za mu yi." Tunda yake magana Mahir ke kallon shi, sai da ya gama magana tsaf idanuwa cikin ido Mahir ya ce, "Za ka iya business da ni?" Da sauri Senator ya ce, "Kamar ma ya zan iya business da kai? Ba son aiki da kai yasa har na zo wajenka ba?" Tsare shi Mahir ɗin yayi da mayun idanuwansa, irin kallon real criminal ɗin nan yake mai, ya ce, "I say za ka iya business da ni?" Wani kalan shakka Senator ɗin ya ji ya dira mishi, ya ji tsoro ya dira mishi a rai na Mahir ɗin. Cikin nashi na wani kalan haɗewa kamar zawayi zai fara yi. Yana shirin kama shi tsabagen yadda ma gaban shi ke faɗi, ji yake dab dab cikin shi na ɓulululu kul. Baki ya buɗe zai yi magana ya ji muryar shi ta dishashe. Gyaran murya yayi da sauri yana kallon Mahir ɗin still kafin hankali ya ce, "Zan iya aiki da kai, Pablo. I assure you ba za ka taɓa samun matsala daga wajena ba. Ko da ma wani abu zai faru, to daga saman baka da matsala." Lumshe idanuwa Mahir ya buɗe kafin a hankali ya miƙa hannuwan shi ya ɗauki kwalin cigar ɗin shi da ke kan tebul ɗin ya buɗe, ya zaro kututtubi guda ɗaya ya saka a baki, sannan ya ɗauki lighter ya kunna kafin nan ya ijiye lighter ɗin ya zo ya zuƙo tabar tare da cire ta a bakin shi, ya kalli Senator in the eyes sannan ya busar da hayaƙin tabar saitin shi a natse ya ce, "For you to join my organization, kaɗai akwai sum of money da zaka biya na registration, which a euros zaka biya. All products da zaka siya you have to pay kafin mu baka. Payments are being done in dollars. Bana harka da Nigerian dollars. Sai kuma bayan na baka kaya ka saya, duk wani profit da za ka yi making from my product za ka dinga bani 5%. Sai last but not least, I kill duk wanda ya yi betraying ɗina, ko da ma kai ne. I will waste your life and what of your family down to your great grand kids, that's if akwai. Idan ka shirya, my assistants and lawyers will put you through everything, ku signing papers. Na gama da kai, you can excuse me." Mahir ya yi magana yana nuna mai ƙofa. Kallon shi Senator ya yi, ya ɗauki koɗan hannun shi ne ko ƙotan hannun Mahir Ya ɗauka ko ɗan hannu Mahir ɗin zai bashi su gaisa, amma ina, ashe dai duk labaran da ya ji haka ne. Yaron akwai wulaƙanci da rashin mutunci, sannan harka da shi akwai bala'in tsada. Just imagine fa, bayan ya biya kuɗi ya sayi kaya sama, sannan still dai zai kawo 5% a profit da ya making na kayan da ya saya. But still dai haka mutane ke rushing nashi saboda kayan shi akwai kyau, baka taɓa saya ka faɗi, sai dai ka ci riba. Shi yasa za ka ga kamar 5% daga profit ɗin da ya demanding is nothing compared to kalar riban da kake samu. Tashi a hankali yana gyara malum-malum ɗin jikin shi ya ce, "To, godiya nake Pablo, zan ƙarasa da su kamar yadda ma ka ce." Sai da kai ƙofa sannan kamar ɓarawo ya sake juyowa kalli Mahir da ya lumshe idanuwa, ya ɗaga kanshi sama yana huro hayaƙin taba in cycles. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya sannan ya juya tare da buɗe ƙofan ya fita. Dan da ke a waje ya ce, "Are you in or out, sir?" Kai, kana ciki ne ko kana waje? Da sauri Senator ya ce, "In." Wani ƙofa a waje ya buɗe ya ce, To come with me." Za ka shiga ne ko za ka fita ne? Ina ga abin da na fahimta kenan ko? Kana nan ne ko kuma za ka fita? Eh, ina nan. Ba zan fita kai. To shikenan, zo da ni, taho da ni. To duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na shida. Kai, ai labari dai kan dai za a ta fama. A haka dai za a ci gaba da kwamutsawa ko?